بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. An zo darasinmu na ƙarshe kenan insha Allah cikin wannan littafin namu na duniyar electronic da Hausa, kashi na biyu, inda muke magana akan resistor da ire-irensa. Ƙarshe mun zo akan auna resistor a wannan safa ta 40 insha Allah. Sai muka ce auna resistor, ma'ana duk kayan wutan da muka yi magana a kansa, yana da kyau in ka san kayan wutan da ire-irensa da rabe-rabensa, ka san kalansa ido, kuma ka san yadda ake auna shi. Saboda dole yanzu za ka yi gyara ko za ka haɗa wani abu, ko da za ka haɗa abun sabo ka je ka siya a kasuwa, wataran ana samun damage. Kafin ka zo ka saka, ka auna shi ka tabbatar yana yi tukun. To in ka zo gyara ma dole in baka san yadda ake auna abu ba, ba zai yi ba. Don haka kowane kayan wuta muka ɗauka, sai mun nuna ma ga yadda ake auna shi, kuma ga yanayin yadda yake nuna yana da kyau ko bai da kyau, musamman da multimeter. Shi yasa tun da fari muka yi darasin multimeter, yana da amfani sosai mutum ya san multimeter. Sai muka ce kamar yadda aka sani, resistor yana da launuka a jikinsa wanda da shi ake gane darajar resistor, wato value nsa kenan. To amma in mutum bai haddace waɗannan launukan ba, to zai iya amfani da manhajar resistor na waya ko kuma ta intanet don ya gane darajar resistor. In kuma ba shi da wannan manhajar kuma ba shi da intanet, to zai iya amfani da multimeter na digital ko na analog don ya auna resistor kamar haka. Ma'ana yanzu zamani ya yi daɗi, ya yi sauƙin, kana da Android haka, akwai manhaja ta resistor wanda ake cewa Electrodroid, za ka iya sawa kawai ka gane darajar resistor. Ko kuma akwai wasu ma application ɗin kala daban-daban, ko kuma za ka iya shiga Google direct kawai ka buga ka ce resistor mai launi kaza da kaza da kaza nawa yake nufi, kawai sai a ce ma gashi nan, a kama fotonsa ma ka gani. To wannan duka, amma gaskiya gwara mutum ya koyi dai launi din ya haddace a kai, ko kuma ya samu multimeter ya zama yana gwadawa, kare kullum ya dogara da intanet, saboda wataran ba sabis, a wataran network din akwai matsala, wataran za inda kake ba intanet, wataran ba ka da waya. Don haka ne ka koyi na multimeter. Sai muka ce ka ɗauki resistor da ake so, ka ɗauki resistor da kake so ka auna, sai ka seta multimeter ka akan ma'aunin ohms. In ka ce me ohms, sai mu ce koma littafin mu na baya, karatun mu, ka koyi yadda muka nuna ohms da kuma yadda muka nuna maka multimeter. To sai ka mayar da shi kan ohms, ohm din kuma 20 kilo ohm, wato an ce kilo shine 20,000 kenan. Sannan sai ka ɗaura igiyar multimeter guda biyu duka akan ɓangarorin resistor guda biyu kamar haka, ma'ana kamar yadda kake gani, sai ya nuna maka. Kaga za ka kawo multimeter ka seta akan 20 a kilo, ko kuma gashi na nan yadda kake gani 20 kilo ohm. Kawai sai ka ɗauko bakin resistor, shi bai da polarity. Menene polarity? Mun faɗa karatun baya, bai da plus da minus, bai da negative da positive, ta ko ina ya faɗi shi gaba ne, kamar kuli-kuli yake. Saboda haka zaka kawo bakin ka ɗaura ko ina daga cikin bakin resistor ɗaya, ka ɗauko jan ka ɗaura, sai ya nuna maka menene? Sai ya nuna maka 1. Kagan ya nuna maka 1, me yake nufi? Kilo 1 kenan. To sai dai a wajen awo, kaga nan wajen ba hannun mutum, amma a nan akwai hannun mutum. Za ku ga wannan hannun bai taba kan karfen nan ba, nan ma haka. Ba wai ka taba zai ja ka ba, a jikin dan adam akwai resistance, shi ma kai ma a jikinka akwai resistor. To idan ka ɗaura hannunka biyu duka, ɗaya a nan ɗaya a nan, zai haɗa ya auna da resistor jikinka, ba zai reading mai kyau ba. Don haka hannunka ɗin ɗaya za ka iya kama ba laifi, amma ɗayan ka kama roban, shi yasa aka sama roba. Ɗayan in za ka iya kamawa da hannu, amma ɗayan ba a so duka biyu ya zama ka sa hannu a ciki, saboda reading ɗin ba zai baka daidai ba. To in ka ga ya baka 1 ɗin nan, yana nufin kilo 1. In kuma ya baka 0.97, 0.97 shi ma har yanzu kilo 1 yake nufi, ohm 1000. Me yasa? Saboda resistor yana da tolerance, ana iya cire ɗaya 5% ko 10%, ko ya karu ko ya ragu. Wannan duk mun yi magana a baya. Don hakan ya nuna ma 0.97 yana nufin 1 kilo, in ya nuna ma 1 din haka yana nufin 1 kilo, duka ba matsala. Sai muka ce in kaga mitan ya nuna maka 0.97, yana nufin wannan resistor yana da ohms 970 kenan, 970 yake nufi hakan, ko kuma ohms 1000, kaga 1 kilo ohm kenan. In kuma multimeter ya nuna maka 1 ko kuma O da L, yana nufin open loop, ko kuma over loop, yana nufin resistor ya fi kilo 1. Sai ka sake tura ma'auninka Kan kilo 200 ko kuma mega ohm 2, ma'ana miliyon 2 ko biliyon 2 mega ohm. Wato a kyamun nan akwai kilo ohm, akwai kuma mega ohm. To idan ka ga misali ka aje akan kilo, sai ka ga bai yi ba, ya nuna an a wani multimeter zai nuna ma OL, open loop, ko kuma over loop, ya ce kai, auna nan ba zai yi ba, resistor ya yi yawa. To in ka ga haka, kai kuma ka aje akan kilo 10 ko kilo 20, shi kuma ashe ya fi kilo 10, to sai ka tura kan kilo 200 sikelin naka, sai ka tura shi ket a jikin multimeter. A kwanaki mun nuna da a aikace an gani, sai ka tura kan kilo 2 ko kilo 200. In har yanzu ka ga ya nuna ma open loop, ko ya nuna 1 ya tsaya, ko ya nuna ma 1 a wani multimeter, wani multimeter kuma OL, open loop ko over loop, to sai ka sake tura shi gaba, to har lokacin da zai nuna ma reading din. Shine asalin karatu. In kuma ka ga multimeter ya nuna 0.00 o ko kuma kusan 0, to sai ka sa saukar da ma'auninka zuwa 2 kilo ko kuma 200 ohm. Idan ka ga ma'ana ya nuna 000, to yana nufin sikelin da ka ajiye din yayi yawa, ko kuma 000 ko point wani abu, to kamar yadda ka saukar da shi ƙasa zuwa kilo 2 ko kuma ohm 200. Sai muka ce ka sani cewa kowane resistor yana da tolerance, ma'ana juriya, ragi ko ƙarin 5%, 5% zai ragu ko kuma 5% zai karu, ko kuma 10% zai ragu ko 10% zai karu. Shi ake kira tolerance. Idan ka samu zinari 5% raguwa ko karuwa, an kaga azurfa 10% raguwa ko karuwa, wasu resistor kuma koyaushe 20 ne, kamar yadda muka yi bayani a baya. Dan mutum ya koma karatun baya zai ji. Sai muka ce akan abin da mita ya nuna maka. Idan mita ya nuna maka abu kaza, to ka sani fa asalin resistor ya karu da 10% ko 5%, ko ya ragu da 10% ko 5%. Mitan ba zai nuna maka wannan abin, mitan zai nuna maka, amma a resistor haka din ba za ka gane ba, dole mitan shi zai cire wannan abin. Sai muka ce abin da mitan ya nuna maka, abin nufi 1 ya nuna maka, yana nufin 9.5 kilo ohm ko kuma 9.4 kilo ohm ko 9.3 ko 9.2 ko 9.1 ko 9 kilo ohm ko 9.0 kilo, duk yana nufin 10 kilo ohm. Idan ka ga 9.5 ko ka ga 9.4 ko 9.3 ko 9.2 ko 9.1 ko 9 da sifili, duk yana nufin kilo 10, kilo 10,000, 10 kilo. Ko ya nuna ma 10,000 haka, ko ya nuna ma 10 kilo, duk yana nufin akwai abin da ya cire. Sai muka ce saboda ya cire 5 zuwa 10%, 10 ko 5% kenan, za a nuna ma plus minus 5 ko 10. In kuma kaga ya nuna maka 10.5 kilo har zuwa 10.9 kilo ohm, yana nufin 10,000 ohms ne ko kuma 10 kilo ohm ne. In kaga ya karu da 5 zuwa 10 ko ga ya ragu daga 5 zuwa 10, duk abu da yake nufi akwai tolerance da ya cire. Muka ce saboda ya ƙara 1 zuwa 9, ma'ana bisa 100 kenan, wannan shi ake nufi da tolerance, ma'ana juriya, wanda Bature ya yadda in ka ga ya ragu ko ya karu bai da wani tasiri. Sai muka ce bari mu ga abin da mita zai nuna idan muka mayar da ma'aunin zuwa 2 kilo. To yanzu da ya nuna 1, idan muka mayar kan 2 kilo, ku duba yadda zai nuna. Kun gani, sai ya nuna ma 1000 din zahiri, 1000 ohm. Idan kuma a nan ne, kaga sai ya ce 0 ko kuma 0.981, 0.981. Kaga duk abin da yake bayan point, ko da sun cika duniyan nan, ba su kai 1 ba. Amma da kaga 1 a nan, sai mu ce kilo 1 ne da kuma ohm 900 da wani abu. Amma tun da ba ohm 1 a gaban sa ka'ida na maths, menene bai kai har yanzu ma bai kai ɗaya ɗin ba, bai kai 1000 ba. Kaga 981 kilo kenan. Idan a ohm ne za ka faɗa zahiri, idan a kuma an mai da shi zuwa kan kilo ne, sai ka ce 0.981 kilo, 0.981 kilo, ma'ana ohm 981. Nan kuma ya nuna ma zahiri ohm 1000. To za mu ga babu canjin komai saboda kilo ɗaya, 1 kilo yana ƙasa da kilo 2. Amma bari ku ga in mun kai sa ƙasa da haka, ma'ana mun kai shi kan ohm 200, Resistor mu kuma ya fi ohm 200, sai ya nuna mana haka. Ma'ana in dai bai kai kan auninsa ba, kaga ya nuna me 1 a nan, ya nuna 1. To mun ajiye sikelin namu, ku duba a nan, bari in yi zooming. Kun ga mun nuna resistor abin nan, ku duba ma'aunin yana kan me 200 ohm. Kaga daga nan zanen zuwa nan duka muna auna ohm ne da shi. To 200 ohm. Resistor mu kuma kilo 1 ne, kun gani kilo 1 ne. To sai ya sa ma 1 ya tsaya. To ya ce ma sai ka tura shi gaba, ka tura kan kilo 2. Don haka sai ka tura wannan ya zo kan kilo 2. Nan ma haka za ka tura ya sama. Haga nan ma ya nuna 1, nan ma ya nuna 1. In a multimeter yawanci mai auto ne zai nuna ma OL, open loop, ko kuma overload. Sai muka ce mai karatu ya sani cewa shi resistor ba zai taba baka awo daidai 100% ba, kamar yadda dai sanin kowa ne, alkamalatu lillahi wa da wal ismatu lil anbiya. Ba za ka taba samun abu 100% a duniya ba. Ba wani abu wanda in dai ba Allah ba ne yayi, in dai mutum ne yayi ko bature ko wani abu, duk duniyan nan ba wanda zai iya ce ma abu 100% sai Allah. Sai dai a ce ma point kaza, 99.9999 kaza, amma dai sai an rage wani abu. Duk wanda ya ce ga wani abu kamulalle 100%, to bai sani ba ne, ya yi maganan da bai sani ba. Man takallama fi gairi fanni a tabil ajaib. Saboda yanayin duniya na zafi ko sanyi yana iya kawo cikas wajen auna resistor. Haka kuma in har resistor yana jikin kayan a allon kayan wuta, ma'ana circuit kenan, shi ma yana iya kawo cikas wajen auna shi. Don haka ba zai taba baka 100% na resistor da yake jikinsa ba, wani dalili zai sa ya ragu ko ya karu. To in za ka auna resistor, kar ka ɗauka an ce kilo 1 ne kaga kilo 1 sharp, an ce ohm 10 ne kaga sharp. A'a, zai ragu 10% ko 5%, ko ya karu 10% ko 5%. Mutum ya san da haka. Kuma za ka auna wa resistor a jikin board, a jikin kayan wuta, dole sai ka ɗaga kafa ɗaya. In baka ɗaga kafa ɗayan ba, akwai wasu abubuwa da suka yi parallel da wannan resistor, za su canza masa awon nasa, don haka ba za ka samu natija daidai ba. To wannan shine dai yanayin yadda ake auna resistor. Idan kuma resistor potentiometer ne, shi kuma yana da kafa uku. Misali, bari misali, kowa ya san potentiometer. Misali yana da ga inda ake turawa, kaga ɗaya, biyu, uku kafansa. To koyaushe kafan tsakiyar nan shine mai karawa da ragewa. Wannan abun ka tura, kafan tsakiyar yake tura, ko ya tura shi zuwa nan ko ya tura shi zuwa nan. To idan aka ce ma wannan resistance potentiometer ɗin nan 1 kilo ne, kilo 1 ne, to ma'ana wannan kafan da wannan kafan za ka ɗaura multimeter ka, wannan kafa na ƙarshe da nan sai nuna ma kilo 1. Amma idan ka ɗaura nan da tsakiya ko na tsakiya da na nan, to zai nuna ma kilo, inda yana tsakiya daidai, wannan abin yana tsakiya daidai, sai nuna ma kilo abin na rabin kilo. Idan kuma ka murɗa wannan ya zo ta nan, sai gwargwadon murɗa shi har zai zo zero. Idan ka ƙara ka ƙara kuma zai zo har 500, nan ma haka. Amma wannan da wannan in ka auna ya nuna ma kilo 1 ko kilo 1 saura 5 cikin 100 ko 10 cikin 100, to wannan potentiometer yana da kyau. Idan kuma bai nuna ma haka ba, potentiometer ya mutu. To wannan shine ƙarshen littafin resistor. Ma sai mun haɗu a littafi na gaba inda za mu yi magana kan capacitor yadda muka faɗa. Wannan shi ne ƙarshen littafin mu. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka faɗa, Allah yadda a za mu ɗan tattauna akan wasu abubuwa da wasu, duk da ba da lokaci. Wata ran na hau YouTube ko na shiga channel namu, yana ganin abubuwan da wasu suke dan buƙata ko suke nema, ko ni ya mun waya ko ya faɗa a group cewa ya kamata ya san abu kaza. To a gaskiya ba da lokaci a matsayina na malamin islamiyya, sannan kuma ina ayyuka haka ni da kaina. Akwai matsaloli da yawa a gaskiya wanda na rayuwa ba zai ban dama in ce dan ban ɗauki wannan abin kamar shine sana'a ba, kamar yadda sauran YouTubers suke yi, shine hanyar neman kuɗin su, za su dinga ɗaura abu su ma wata ya samu wani abu. Gaskiya ni ba da wannan niyyar nake yi ba, kawai dai ina yin dan wasu abubuwa na da idea na in ɗaura wani ma ya karu. Amma ba zan kiya ce yau ina samun kuɗi a kai ina kaza ba. To amma tun da yanzu Allah ya sa ban ɗauki wannan abin a irin wannan sana'an ba, kuma insha Allahu sannu ba ta hana zuwa, wata ran za a je wannan matsayin. Saboda haka Idan har Allah ya sa na samu lokaci, zan zauna in yi wayannan abubuwan da aka nema a waje na an daura, sannan tukun za mu cire littafin mu na capacitor na gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Duk wanda ya karanta ko ya duba bidiyon ya ji daɗin sa, idan akwai ire-iren ka masu son irin wannan electronic, ko a wajen karatu ne ko a ina ne, ka yada musu domin su ma su yada, su yi subscribing, a samu jama'a gwargwadon. Ba mamaki ko hakan zai sa a ya sake ingiza mu mu dinga yin wasu abubuwan. Insha Allah muka samu lokaci, ina ɗauki alkawari akan yadda zan zo in sake nuna yadda ake hada solar practically da kuma yadda ake calculation. Idan mutum ya ce maka ga gidana za ka haɗa mun solar, wani irin lissafi ya kamata ka yi masa? Ta ya za ka cire batir ɗin nan, a cikin awa nawa zai cika? Sannan kuma in ya cika, awa nawa kayan wutan gidansa zai daɗe? Duk za ka faɗa masa. Idan a e-bike ne ko wani abu, wannan batir ɗin nan zai kai sa kilomita nawa ko kuma ya daɗewansa? Idan kana da power bank, ka sayi power bank, kana da waya, wannan power bank ɗin sau nawa zai cika mun waya na? Duk wannan yana buƙatar lissafi. Za mu zo mu yi sai insha Allah kafin mu cire littafin mu na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.